A halin yanzu sai dai mu ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, cincirindon jama'a ne ke ta gudana zuwa fili nan da za a gudanar da sallar jana'iza ta shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi daga jihar Bauchi. A yanzu haka kai tsaye al'umma ke ta faman cincirindo domin garzayawa inda za a gudanar da sallar jana'iza ta shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda muke fata Ubangiji Allah na ɗaukaki mai kowa mai komai da ya ji kansa ya kuma yafe masa kurakuransa, ya sa Aljannatul Firdaus ce makomarsa. Al'umma dai na ta dafifi, al'umma na ta kokawa wajen ganin sun halarci wannan janaza. Kamar yadda muke gani, jihar Bauchi dai ta cika maƙil da al'umma. Jihar Bauchi ta amshi baki da dama kamar yadda a yanzu haka muke gani. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai yadda al'amarin yake ci gaba da gudana.
Na gaba da an fara, ka gane, na saman ne za ka biro su can saman nan. Ana fara za su ɗan ga alama, za su ɗan iya mu da su za mu gane.
Fili ga ya jima da cika yi.
To ala ayyi halin dai, kamar yadda kuke gani, al'umma ne ke ta ci gaba da cincirindo masu sauraro zuwa gurin wannan janaza, wacce dai har zuwa yanzu ba a kai ga an yi sallar ba, amma dai kai tsaye muka kawo muku yadda al'ummar ke ƙoƙarin zuwa, ke ƙoƙarin halartar wannan sallah ta jana'iza wacce za a yi ta a garin Bauchi, bayan da shehin malamin ya kwashe kimanin shekaru 101 zuwa da biyu a faɗin duniya, 'ya'ya sama da 90 da kuma ɗimbin shekaru da hadda Alkur'ani. Imamuna Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan kafa ta mai albarka domin kawo muku abubuwan da ke kaiwa su komo akan wannan sallah da kuma gudanar da jana'iza da za a yi ta shehin malamin. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Masu sauraro, sai mu taya da addu'a, mu ma Allah ya ji kanmu idan tamu ta zo. Da wannan zan ce bisalam.